Mu mun faɗa, mun ce shika-shikan musuluncin mu biyar, na Shi'a nasu shida. Rukunnan imanin mu guda shida, na Shi'a biyar. To tun daga nan aka fa ɓalle, aka yi nan, suka yi nan. Wanda na kunna a gurare guda biyu, Zakzaky da bakin shi ya faɗi arkanul iman a gurinsu, cewa at-tauhidu, al-adlul ilahi, annubuwa, al-imama, sai al-mi'ad. Wa'annan fa su ne rukunan imani a Shi'a. Eh, kuma nan gaba za mu dinga sa kuɗi in ina karatu. Zan jefa tambaya kawai ce, kai mai rukunan imani a Shi'a, wanda ya faɗa yana da kuɗi. An gane? Kamar yadda akwai wata ƙarya da suke yi, kuma zan warware ta yau. Kuma dalili, wani ya aiko min, akwai hadisi cikin Muslim da Annabi ya faɗi cewa ya bar duniya khalifofi guda 12 ne. Ba akwai ba? Da sai yan Shi'a sai ce ƙarya ne, wayannan khalifofin babu su a sunna, su kaɗai suke da tsarin wayannan khalifofin. Kuma in ban da ɗan Shi'a, kamar yadda muka kunna wani lokaci, jaki ne, ta ina ne a ce wane khalifan wane kuma bai taɓa hawa kujerarsa ba? Ka taɓa ganin an yi haka? Yanzu ko kana da alaƙa da gidan annabta, bayan Annabi ya bar duniya, in baka hau kujerar ba, ana ce maka khalifan Annabi? Yanzu Malam Bakar Gumi da ya rasu, ai yana da ɗalibai da yawa. Lala cikin ɗaliban shi, duk wanda bai hau kujerar nan ba, zai yi kawai saboda ɗalibin malam ne sai a ce masa khalifan Malam Bakar Gumi a wannan kujerar? To sai ɗan Shi'a a cikin mutanen da suka tsara guda 12, da Sayyidina Ali sai al-Imam Hassan, su suka yi khilafanci bayan Annabi ya bar duniya, amma al-Imam Husaini bai yi ba. Tare da bai yi ba kuma khalifa ne. Duk ragowar mutanen da suka tsara haka suka tsara, suka ce wai khalifofi ne. Suka je suka kirkiro wani hadisin ƙarya, wai Annabi ya ce Al-Hasan wal Husaini imamani, al-Imam Hassan da Husaini imamai ne, kama au qa'ada, ko sun zauna ko sun tashi imamai ne. Muka ci ai kalmar imam tana da faɗi. Yanzu limamin masallacin nan mai sunansa? Ba imam ba? Daga sa masa suna imami shikenan kuma sai ya zama khalifa? Eh, ai bai yi wa'i. To shine muka ce ka fahimci mabda'in ta ina rigimar ta fara. Mun ce wa'annan mutanen guda 12, Ali bin Abi Talib, Allah ya kare shi da yadda, Al-Hasan bin Ali, Allah ya kare shi da yadda, Al-Husaini bin Ali, Ali bin Husaini Zainul Abidina, Muhammad bin Ali na wato a Ali bin Husaini Zainul Abidina na huɗu, Muhammad bin Ali Al-Baqir biyar, Jafar bin Muhammad As-Sadiq shida, Musa bin Jafar Al-Kazim bakwai, Ali bin Musa Ar-Rida takwas, sai Muhammad bin Ali Al-Jawad tara, Ali bin Muhammad Al-Hadi, Al-Hasan bin Ali Al-Askari, Muhammad bin Hussein Al-Askari na 12. Shine suke ce Al-Mahdi Al-Hujja Al-Ga'im Al-Muntazar, wanda ya ɓuya ya ɗauki ƙur'anin gaskiya danna da shi da gudu. Maganan ƙur'anin gaske, waɗanda suke biye da mu, zan ɗauko muku littafi Asrar Ali Muhammad, zan karanta riwaya daga littafinsu yadda Mahadi ya haɗa ƙur'anin gaske ya gudu da shi, ya ce ba zai fito ba sai lokaci ya yi. Kullum za ka ji su a maganganunsu, kullum suna cewa ajjalallahu farjahu, wai Allah ya gaggauta fitowarsa. A lokacin da suka ce ya gudu ya shiga kogo saboda tsoro ke ji ka a kashe shi, amma yanzu gashi suna da makamai a hannunsu, har yanzu ya ƙi fitowa, tsoro ke ji. Shine ajjalallahu farjahu. Kullum suna nan suna addu'a cewa Allah ya gaggauta fitowarsa, shi Mahadi. To shine nace hatta wajen Mahadi muna da saɓani da mutanen nan. Ka gane, idan mu ahli sunna muna maganan Mahadi wanda ya zo a littattafan mu, riwayoyi ingantattu, ya fa saba da mahadin da shi ake magana. Mahadin Shi'a an haife shi tun hijira da shekara 200 da wani abu, ya gudu ya je ya shiga kogo. Mahadin ahli sunna kun ba a haife shi ba, za a haife shi nan gaba kamar yadda ake haifa kowa, tunda muna da itikadin cewa har yanzu Annabi yana da zuri'a a doron ƙasa. Na faɗa na ce zuwan da na yi Saudiya wancan na ba wannan ba, na aikin hajji, Akwai unguwar da na zauna, akwai sharifai da ma'anan waɗanda suke da alaƙa da gidan manzon Allah. Wannan a rasamiyan, a rubuce, a gwamnatance, gwamnati ta san da zamansu, suna da albashi da kuma aƙidar su aƙidar sunna. Za su shigo masallaci ku yi sallah da su, za ka fita in ba an faɗa maka ba, wani kawai yanayin halittarsa da kyansa za ka iya gane cewa wannan yana da alaƙa da nasaba, gida mai kyau. Za ga akwai ba alamun wahala tattare da shi da waye da waye da waye. To sai Annabi ya faɗa, ya ce za a haife shi, sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina, sunan mahaifiyarsa irin sunan mahaifiyarsa. Sannan zuri'ar daga zuri'ar al-Imam Hassan dan Ali bin Abi Talib, mahadin da ahli sunna suke jira zai zo. Su kuma 'yan Shi'a nasu mahadin daga zuri'a Husaini, kuma an haife shi ya danna da Qur'anin gaskiya, shige kugu da wata jaka sunanta Jafaru. Ita jakar akwai ilmul awwalina wal akhirina a cikinta. Wannan jakar Allah ne kaɗai ba a ce yana cikinta ba, ya shige kogo. Wannan shine mahadi. Idan mahadi ya zo, cikin aikin da zai yi, zai rusa ɗakin Ka'aba. Cikin aikin da zai dinga kashe mutane ba ƙaƙƙautawa har sai mutane sun ce kai. Wannan fa ina faɗa muku nassan a rubuce, haka yake rubutun littattafan mutanen nan. Wai idan mahadi ya dinga kashe mutane, in mutane suka kisan yayawa, sai sun ce kai, wannan bai daga cikin iyalan gidan Annabi Muhammad, inda yana ciki da ya tausaya wa mutane. Sannan zai je ta da Abubakar da Umar a kabari, zai tsaye musu da haddi. Sannan zai tayar da Nana Aisha daga kabari, ita ma zai tsayar mata da haddi. Duk yana cikin aikin da mahadi zai. Kuma in sun ce ƙarya ne, mutum ya ce ƙarya ne, a kawo littafi. Mausu'a guda nake da ita akan rayuwar mahadi, tun daga tsumman zanin goyo har zuwa abin nan suka faɗa, mujalladi 20. Ka ce ƙarya ne, gobe ɗauko littafin in karanta in ce ga inda kuka ce haka. Zai zo da sabon Ƙur'ani, wancan wanda aka rubuta, zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba, zai tada abu. Duk yana daga cikin dalilin cewa wannan raja'ar da suke magana za a yi ta, za a yi ta. Yana daga cikin abin da suke magana cewa lallai wannan raja'ar za a yi ta. Yanzu daga nan ne wayannan mutum 12 da na faɗa, sai 'yan Shi'a suka ce to Allah ne ya naɗa su. Da haka naɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu cewa su za su zama shugabanni bayan Annabi, daidai yake da manzancin Annabi Muhammad. Wanda ko ni da kai ka sani, wanda bai yadda da manzancin manzan Allah ba, mai matsayinsa? To haka wajen 'yan Shi'a, idan baka yadda cewa waɗannan imaman guda 12 ba Allah subhanahu wa ta'ala ne ya naɗa su, to kai ma arne ne, kafiri ne kai, kai ma ainihin wato ba musulmi ba ne. Wannan shine abin da suke kallon ka da shi idan suna magana. Yanzu wannan littafin da muka faɗa, a cikin Suratul Laili da ya kawo abin da suke faɗa cewa ruwayan Ahlul Bait an Abi Basirin a shafi na 499, an Abi Abdullahi, daga al-Imamu Jafar Sadiq, suka ce annahu qala, ya ce Allah da ya ce fa amma man a'ata, amma wanda ya bayar. Kun san ya suka fassara ayar? Shine fa amma man a'ata al-khums, wanda ya ba da khumsi, wattaqa, sannan ya ji tsoron Allah. Taqawar sai suka ce ita ce walayatat tawagi, shine wanda ya kiyaye bai yadda da shugabancin ɗagutai ba, su ne su Abubakar da Umar. Wa saddaqa bil husna, ya gasgata da al husna. Kun san a tafsirin ahli sunna, wa saddaqa bil husna, ya gasgata da al husna, ita ce kalmar la ilaha illallah ko? To su wa saddaqa bil husna shine ka gasgata da al husna, ita ce al wilaya, shine ka yadda mutum 12 nan Allah ne ya naɗa su. To fa saniyassuruhu lil yusra, shine wato lil usra, fala yuridu shay'an min al khair illa yassara lahu. Ba yadda za a yi ka nemi wani abu na alkhairi sai Allah ya sauƙaƙe maka, shine fa saniyassuruhu lil yusra. Suka ce wa amma man bakhila, amma wanda ya ruwa bai ba da kumusi, wastagna bi ra'ayihi an awliya illahi, ya wadatu da ra'ayin shi, tsarin wa'annan da aka ce su Allah ya naɗa baka yadda da su ba, wa kazzaba bil husna, ka ƙaryata da al husna, ita ce walaya, To fa saniyassiruhu lil usra. To fala yuridu shay'an min ash-sharri illa tayassara lahu. Duk abin da kake nufi na sharri, to sharrin sa ya sauka gare ka. Haka suke fassara Qur'ani wa'annan mutanen. To na ba da misali a cikin littafin Usulul Kafi wannan, na ce gashi a Kitabul Hujja yadda suke fassara wa'annan ayoyin a Kitabul Hujja da yadda suke fassara ainihin wato wa'annan ayoyin. Na fara kawo wasu kuma zan ci gaba da kawowa. Yanzu cikin ruwayoyin da suka kawo, barin kawo ruwaya ɗaya a ruwaya ta 90 a wannan babu, sannan sai in ɗora bayanai na a kai, cewa babin da ke magana akan annukatu, wato wa nutafin min at-tanzili fil walaya. Wato sai suka kawo, barin kawo ruwaya ɗaya sai in tsallake in tafi akan abin da nake so in yi magana akan shi. Gashi a Usulul Kafi, Kitabul Hujja, mujalladi na 2, shafi na 283. Me yake cewa? An Muhammad bin Fudail an Abil Hasan Almadi qali, yake cewa sa'altuhu, na tambaye shi, an qaulillahi azza wa jalla, dangane da Allah da ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u nurallahi bi afwahim, su buce hasken Allah da bakunansu. Qala, sai ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u, su kashe walayata amirul mu'minin bi afwahim, walayat Sayyidina Ali da bakunansu. Yanzu shi Allah da ya ce yuriduna, suna nufin liyutfi'u nurallahi, da Allah mai nurallahi a nan gurin? Hasken Allah ba shi ba ne addinin Allah? To sai suka ce wilayar Sayyidina Ali ita ake so a kashe. Da haka qultu, sai na ce wallahu mutimmu nurihi, to ai Allah ya ce zai cika hasken sa. Qala, sai ya ce wallahu mutimmul imama, Allah zai cika imamanci, tsarin mutum 12 na su zama su ne shugabanni. Sai ya ce li qaulihi azza wa jalla, saboda Allah ya ce fa aminu billahi, ku imani da Allah, wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Sai ya ce fan nuru huwal Imam, hasken da Allah ya saukar shine imami. Ku fahimci yadda suke fassara Qur'ani. A fassarar musulmi, da Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, sannan ku yi imani da manzon Allah, wan nuril ladzi anzalna, mai hasken da Allah ya sauka ba Qur'ani ma? To sai suka ce wan nuril ladzi anzalna, fan nuru huwal imam, shine imami. Qultu, sai nace huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, Allah da ya ce shi ya aiko manzon Allah da addinin gaskiya. Qala, sai ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil walayati al wasiyyi, Allah shine wanda ya aiko annabi da wilaya ga wasiyinsa, shine Sayyidina Ali. Sai suka ce wal walayatu hiya ad-dinul haqq, ita wannan tsarin yadda da cewa wa'annan mutum 12 Allah ne na ƙasa, suka ce to shine addinin gaskiya. Qultu, sai na ce li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan Allah ya rinjayar da shi akan addini. Qala, sai ya ce yuzhiruhu ala jami'il adyan, dan ya rinjayar da shi akan dukkan addinai, inda qiyamil qa'imi, lokacin da Mahdi zai bayyana, shine ma'anar li yuzhirahu ala ad-din kullihi. Qala, sai ya ce yaqulu Allah, Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi, Allah zai cika haskensa, shine walayatul qa'im, wilaya ta shi al-Mahdi, walau kariha al-kafiruna, koda kafare sun ki, bi walayati Ali, da wilayar Sayyidina Ali. Ku kalli yadda suke fassara Qur'ani. Qultu, sai nace hadha tanzilun, shin haka ya sauka? Qala na'am, sai ya ce eh. Yace amma hadha al-harfu fa tanzilun wa amma ghayruhu fa ta'wilu, wannan harafin haka aka saukar da shi, amma wanda ba shi ba ta'wili ne. Qultu, sai nace zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Qala, sai ya ce inna Allaha tabaraka wa ta'ala samma, Allah ya kira man lam yattabi rasulahu, wa'inda ba su bi manzon Allah ba, fi wilayati wasihi, a cikin wilayar wasiyinsa, munafiki ne, ya kira su munafikai. Waja'ala, ya sanya man jahada wasiyahu, wanda ya musun wasiyinsa, kaman jahada wasiyahu imamatahu, wanda ya musun wasiyinsa. Domin yin Shi'a suna da aqida cewa annabi yayi wasiya wayannan mutanen 12 su za su zama khalifofi. Da sai ya ce wanda ya musun wannan wasiyar da imamancin, kaman jahada Muhammadan wa anzala bidhalika qur'anan, Daidai kake da wanda ka musanta annabcin Annabi Muhammad. Dala wanda ke kallon ka cewa Allah ya turo annabi da saƙo, baka yadda da saƙon ba, wani kallo yake maka?